Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin channel ta DJ Dagarius TV. Ina taya mu murnar shiga sabon shekara 2021. Jama'a, Allah ya sa kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa mun shiga cikin wannan shekara da sa'a. Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasarmu Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Sunana Ibrahim Sa'id, kamar yadda kuka sani a cikin wannan channel tamu ta DJ Dagarius TV. Kamar yadda na faɗa muku akan cewa zan koyar da mu yadda ake update na KYC new version ɗin da aka yi na yanzu. Ina ƙara sanar da ku cewa wannan version ɗin gaskiya yana da matuƙar amfani, kuma gaskiya ya fi na baya, kuma sannan wannan version ɗin yana da sauƙin aiki. Ku biyo mu cikin wannan bidiyon. Kafin mu shiga cikin wannan bidiyon, ina tallata muku wata channel mai suna KYC Nigeria Tech TV. Sabida bai kamata muna sake bidiyo na KYC a cikin wannan channel ta DJ Dagarius TV ba, to shi yasa muka ga ya dace mu buɗe muku wannan channel. Iya KYC ne kaɗai muke so su shiga cikin wannan channel ɗin, sabida channel ce ta KYC. Sabida bai kamata muna sake bidiyoyi na KYC sabida sirrinmu yana bayyana a fili ba. To shi yasa muka yi shawara muka yanke daga yau ba za mu ƙara bidiyo akan wannan channel ta DJ Dagarius TV ba in har na KYC ne, sai a cikin tashar KYC Nigeria Tech TV. Kamar yadda kuke gani, kawai abinda za ku kawai za ku shiga cikin YouTube naku kamar haka. Za ku rubuta gashi nan a nan sama KYC Nigeria Tech TV. Kawai sai ka taɓa subscribing kamar haka. Kawai sai ka danna ƙararrawar sanarwa, da zaran an sake bidiyo sai ka kalla. Wannan channel ɗin channel ce na KYC, kamar yadda na faɗa muku cewa gashi nan tana kawo bidiyoyi akan KYC. Ka gani, ga sunan da dama, ga sunan bidiyoyi akan KYC, duk da dai bata jima ba wannan channel ɗin da aka buɗe ta. To ka gani, KYC mu guda 16 sun yi subscribing na wannan channel ɗin. Sannan kuma ka kalla, wannan channel ɗin ta ɗauki wajen shekara tana gudanar da aiki, amma sai a cikin wannan 2021 ɗin ta kammala. To duk KYC ne zai shiga da Allah cikin wannan channel ɗin, ba ma son wani ya shigo cikin wannan channel ɗin in ba KYC ba. Mun gode. To mu shiga cikin bidiyon kamar yadda na faɗa. Da farko kawai ka kunna device naka, ya kasance ka buɗe datar ka. Kawai abinda za ka yi, ga ta nan, sai ka shiga application direct. Kawai zai kama fuska kamar haka domin ya yi upgrade na application latest version. To za ka ɗan yi haƙuri ɗan uwa, ka ɗan jira shi domin ya kammala yi. Bari in katse bidiyon, in ya kammala sai na shigo. Kamar yadda kuke gani, to yanzu haka ya kammala. Kawai abin da za ka yi, sai ka yi installing, sai ka ɗan jira shi sabida sabon version ne. Sai mu ɗan ƙara haƙuri domin don ɗan jira shi ya buɗe mana. Ku kalli abin dalla-dalla yadda yake tafiya, saboda wasu in yauwa. Sai ka danna allow, ka ba shi umarni kenan. Sai ka ɗan ƙara ɗan dakata shi yana installing, saboda wasu daga ya fara installing za su iya fita. To ka gani, kawai abin da za ka yi, sai ka buɗe shi, open, sai ka ɗan jira kaɗan domin ya kammala loading. Kamar da kuke gani, wannan version ne mai ƙarfi. Haka ya gama buɗewa. Bari nuna muku bambancin shi da na da. Bambancin shi da na da, ko da yake mu shiga kawai direct KYC registration, za ku ga bambancin yanda yake. To in sabon layi ne za ka yi registration, kawai ka taɓa shi first registration, sai ka sa admission, sai ka sa lamba. Wannan bai bambanta da na da ba. To abin da ya bambanta da na dan shine, Mu koma, za ka yi mai update, za ka yi wa customer ka update. To za ka yi re-registered. To ka gani a nan gurin abin da za ka yi, in fingerprint ne za ka iya sawa fingerprint. In kuma ba ka son wannan fingerprint ɗin, za ka iya sawa a Nigeria, sai ka yi next, kawai zai tambaye ka lambansa. To ka ga ina ga kamar na Najeriya ya fi. To in kuma finger ne, bari nuna muku yadda zai nuna. Ok, sai an yi adding na wannan. Ka gani shi kuma inda zai kawo ka. To duk da dai wannan sabon version ne, ba a yi aiki a kansa ba, ba za dai mu tsawwala bidiyon ya yi tsayi ba saboda kar mu ɓata muku lokaci. Insha Allah za mu yi muku cikakken bidiyo akan wannan sabon version ɗin, sabida yanzu ya kamata a ce kowa ya sauke wannan application ɗin tun kafin a ce an rufe device nasa. Ya kamata ka sauke wannan application don gudun kar a kulle maka device naka. To abokai mabiyanmu, mun zo da wata dama. To duk wanda yake da tambaya zai iya yi mana tambaya a comment don mu bashi cikakken bayani akan wannan bidiyon. Kuma muna so zan ba ku lambar wayata ta WhatsApp, kowa ya yi bidiyo nasa wanda ya dace, ya faɗi abin da ke bakinsa, ya faɗi abin da ke ransa a cikin wannan channel ta DJ Da Garius TV. Mu kuma za mu tattari bidiyoyin nan wanda suka kamata mu ɗaura su a YouTube don mu kalli yawan kwastomominmu da sauransu. Duk da dai ba duka dai za mu amsa tambayoyin kwastomomin namu ba, amma yana da kyau a ce kowa ya bidiyo ya turo mana ta wannan lambar da yanzu zan rubuta ta daga ƙarshen bidiyon. To mun gode da zaɓen DJ Da Garius TV. Kar ku manta da taɓa mana alaman kararrawan sanarwa da subscribing da kuma share da kuma turawa abokanai gabaki ɗaya don su ma su dinga ganin bidiyo suna ƙaruwa.
Hey, hey, what's up? It's your boy, Mr. Easy. Support Empower Artists and win big. Visit Bet Power now and play the Empower Jackpot. Zagadat.